An ce kullum aikin ta tono, haka ne?
Haka ne mana, haka.
Amma da gaske ne bata san abin da take nema ba a wancan tono da take yi?
Ai ko tana yi ne don ta samu abinci.
Eh, ka san dalilin wannan magana?
A gaya mun.
Gwamnan Kano Abba naka na APC ya yar magana.
Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki.
Jiya matan ya ɗan leƙa ya ɗan kalli mutanen da ke tare da shi.
To.
Ai sai ce ADC a Kano ba za ta yi nasara ba.
Allah sarki.
Kuma falan ɗaya da ake gaya masa ya ce ya yarda amma a jam'iyyar NNPP, dan haka ya koma APC zai ƙarasa talle biyu.
Allah sarki, ya mai da martani.
Eh.
Ai kullum wannan mutanen Kano suke jira.
Eh.
Ai ka san shi Bahaushe in kana dukansa kaga ko kallon ka baya yi, to ka ji tsoron ya rama.
To fa.
Eh, ya ta rama an ta ɗauro sai ya gawa. Abba ka rama muna godiya.
Amma ba akwai karin maganar maguzanci.
Abba. To Allah ka raba mu da maguzanci.
Aka ce zaman ja'e a lahira sai na gani, ja'e ga zuciya wala ke riga tambaya.
Haka dan uwansa ya ce, to kai kaga hakan ne?
Ka da Kwankwaso a Kano an ce al'amari ne mai wahala.
Allah sarki, to ai ya an taba yi kuma za a kuma yi.
Ka san an cewa amfanin iska koyawa ganye rawa a cikin rayuwa, da gaske ne ka yarda da wannan lamari?
Ai mutum biyu sun kada Kwankwaso a jihar Kano, ka an samu ni.
Dawa dawa.
Shekarau ya kada Kwankwaso.
Haka dai abin da aka kau da kai aka ce.
Ganduje ya kada Kwankwaso, duk sun kada shi. Shi kuma bai taba kada su ba.
Eh.
Ai ka ga zan ana zance ma sai a ce wai Ganduje yaron Kwankwaso ne. Kwankwaso Ganduje ya kada shi zaɓen gwamna. Amma shi duk wani abin da yake bai kada Ganduje ba.
Alhaji Garba, a tunaninka wanda ya shuka inuwa zai iya jin tsoron rana ku a rayuwa?
A ba zai ji ba, da dan tsoron ranar ma ya shuka inuwar.
Eh.
Tsoron ranar ne ma za ya shuka inuwar, Kabiru. To ai ya shuka ne dan yi maganin ranar.
Alhaji Garba, telan da ya dinki ya san yadda ake kwance shirwar sanyi.
Ya sani.
Kai shi ku zaga shi ku bar shi. A tashi babu armashi a cikin tsarin nashi.
A ne ai tambaya kake ina baka amsa. Abinda na faɗa ƙarya ne, Shekarau bai kada Kwankwaso a gwamna ba?
Taron na je da taron Kwankwaso da aka ce ba ko naira wanne ya fi?
Aushi taron na je kare na shi, Kabiru.
Za ku ji cewa batun sato kasa katse da hargitsin ruguntsumin matsalar tsaro da ke jefa 'yan Najeriya cikin tsoro, Garba Kore ya zo da tsakure. Yana mai cewa furucin shugaban ƙasa ya bashi ƙarfin gwiwa na an kusa daina saka wawa kan talakawa ana kashewa ana kaiwa kushewa tun da ya sa Allah cikin lamarinsa.
Mai girma shugaban ƙasa ya wata kafa da aka zo ƙarshen Allah da tun da ya fara cewa da ikon Allah, da ikon Allah, da ikon Allah za mu kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. In Allah da Allah zai yadda kuma Tinubu ya kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya da ikon Allah tun da aka ce Allah. Mai girma shugaban ƙasa ya fito ya gaya wa mutanen duniya ba iya Najeriya ba. Ya ce da ikon Allah za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Mu ma
Alhaji Garba, an ce da'awa ba dawa fa ana iya faɗawa dawa.
Ita da'awa ba dawa.
Eh, sai a jika dawa.
To sai mu nemi dawa mu nemi kuma mu yi da'awa. To kaga mu ba da dawa mu yi da dama ai muna mika dawar ai ko?
Ba ku ba shiga dawa ku kai haka.
Eh, muna iya ƙarfin mu mu ba da dawa kuma mu yi da'awa. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya ya kawo ƙarshen ta'addancin Najeriya. Allah ka taimaka.
Alhaji Garba, an ce ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki balle a tsarki a ɗaura alwala ai.
Eh, an Allah ya baka sa'a ma'aikatar da ruwa a ban ɗaki ba zamani bane yanzu.
Ba ka tsoro ko ruwan guba aka ije?
In ka farda famfo yanzu duk ruwan da yake famfo a ban ɗaki ruwan guba ne?
Eh.
Wannan ai kasko tsohon zance ne lokacin ba a ci gaba ba. Yanzu ko an ka furta ya kai wankan ka ka tashi.
Amma an ce ko an yi addu'a fa sai an yi aiki, Alhaji Garba. Kawai wannan fa ruɗe ku ku ɗauka a matsayin hujja.
Ai Allah ma haka ya ce, ku roƙe ni kuma ku tashi ku tafi nema, ko ba haka ba ne? Ka gani ai dama in kai addu'a aka ce yi ba wuce ma da yi wata kalma dan ya wayar da kan Hausawa.
Eh.
Sai ya ce iza waƙa iza kafa iza baka. Ka gani?
Eh.
To bayan ka ja iza waƙa sai kuma ka tashi ka duka ka tafi nema, to sai ku gauraya. Eh.
Alhaji Garba, duk mai jimirin zuwa wajen ɗan koli ɗan abin da yake so akwai lokacin da zai lissafi in ya kasa biya ya masa ihu fa.
Kwarai kuwa, to shi ana gwada ɗan koli ne?
Eh.
Mai kaɗan ne da yawa, ka gan shi nan mai kaɗan ne da yawa, mai kalilan da tarin yawa. In ka nemi abin da kake so
Yanzu akwai wani albishir da za a yi wa 'yan Najeriya lokacin da za a fara tunanin samun ingantaccen tsaron nan ya tabbata?
Ai cewa muka yin Allah da ko? Ai daman Allah ne ya bar su. Idan kuma ta hana su zai hana su, Kabiru. Allah ya dai hana su.
Da alama dai kun gaza kun fake da addu'a kun tabbatar ba za ku iya ba.
To in dai har a duniya ɗa zai tadda uba ya danna mar wuta ya ƙone shi ya ce ya kashe banza, to mai rage maka a duniyar nan kuma? Ai duk wata masifa ƙwaya ce gaba. Shaye-shayen nan na zamani Allah ya saka a 'yan Najeriya.
Wasu na cewa kamata ta yi shugaban ƙasa ya je ya tare a jihar Zamfara sai an kammala an ƙare da matsalolin ƙarƙaf sannan ya koma Bila.
In dai in yi haka za a daina, wallahi na goyi ba ya je ya tare.
Eh.
In dai in ya je ya tare din za a daina laifin. Wallahi ina kira ga shugaban ƙasa ka je Zamfara kai bukka za mu zo mu gaida kai.
Eh.
Eh, wallahi ka je ka tare. Ai a ci akai. Ai mu fafutukan mu a daina kawai ko? Ni iya ƙarfi na nake so Allah ya kauda masifar Najeriya.
Ra'ayina kuma na ra'ayina na APC ko? Yawwa Kabiru, to bismillah.
To da yake tunda muna maganar Najeriya, Sanata Barau I Jibrin Malik shi ma ya magana.
Barau mutumin arziki.
Ya ce juriya, haƙuri shine zai kai Najeriya matsayi babba. Ya faɗa ka dai a cikin saƙon Easter da ya aiki wa 'yan Najeriya baki ɗaya.
Ka san abin da ya sa ya faɗa haka?
A'a.
Juriyar da haƙurin da su ya taso har ya kawo haka ya zama haka.
Ga ce duk wani ɗan kokama da ake sa mai da samandagare da sanda ba za a yi nasara a kansa ba.
Ba za a yi nasara ba. Ai duk sanda kaji mutum ya ce a yi abu, abin ya yi nasara shi ko?
To.
Allah sarki na Sanata Barau mai juriya da haƙuri. Ai ko kana ganin ikon Allah, kana ganin baiwa Allah.
Amma 'yan Najeriya da haƙurin su ya ƙare a irin wannan, a ce su ɗau haƙuri da juriya, za su iya kuwa?
To ai duk na haƙurin kai kare kayi asara. Ai ba ka da sauran amfani a rayuwa, kayan mugun ƙarshe. Eh, ba zai kare a Najeriya.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah Kabiru.
Da gaske kare mai haushi baya cizo barazana ce kawai don ya firgita yara?
Ai ran nan ma kai min irin ta. Na ce maka kare mai cizo bai cika haushi ba, mugu kenan. In kare ya haɗu da cizo ai dai ka ji ya kama ka kurum, sai ya ce zai ka zai yi haushin, mugu kenan.
To fa.
Eh, Allah ka raba mu da mugun kare.
To amma wanda ya ga rana ya manta da duhu.
Duk wanda ya san rana ya san dare. In ka san wannan guda biyun, ai duhu baya baka tsoro. Ka san duhun dare, ka san hasken rana, Kabiru.
To fa.
Eh, nasara ce wannan, ai ka riga ka sani.
Batu ne na Atiku Abubakar naka dan mutanen Adamawa.
Atiku dan ADC.
To Atiku da ya miƙa wuya.
Ya ce me?
Da alama za su da malmala tsarin da kuke tafiya, Alhaji Garba.
Allah sarki, a hayo ba su dama ba?
Ya ce duk wanda ya samu nasarar lashe tikitin takarar shugabancin ƙasa a ADC ya yi alƙawarin zai haƙura ya rufa masa baya.
Allah sarki, ai muna sa rai ma mu karɓe shi a tekun.
A ina?
A'a, to jininsa nawa ne a gonmu?
Eh.
Ai ɗansa jininsa ne ko?
Alhaji Garba, anya mutum zai shuka rake girbi ta kan kuwa?
Ai ya san gaskiya, ai ya san karan rake ba karan dawa ba ne ko?
Eh.
In ka nuna ma gonar dawa.